Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. 'Yan uwa da abokan arziki, barkanmu da iwar haka. Da fatan kuma an yi sallar Juma'a lami lafiya. To, yau ma dai da taka ƙaya, tun da dai na gwammi ban yi magana kan na taka ƙaya ba. To amma ina son yi magana yanzu akan karan kaina ne da ku kuma jama'a. Na tabbata majority wanda suke kallon videos ina, wanda suka fi yawa na TikTok ne. Bai zama lalle duk wanda yake TikTok yana YouTube ba, bai kuma zama lalle wanda yake yin TikTok ya sai da zai search ina YouTube ba. To, yau sanarwa ce da ni na farko shine, sanarwa ta farko shine, a duk bidiyon da nake ɗorawa a TikTok za ku same shi a YouTube complete ɗinsa. Na ɗaya kenan. Magana na biyu kuma shine ga mutanen da kawai suna zuwa kan suna ɗan kallo a TikTok sai kawai suka ci karo da videos ina. Da Allah ku ɗan tsaya ku ɗan fahimci me nake magana a kai ba kafin mutum ya zo ya sa dame ni stress. Saboda yanzu ni na wuce level ɗin da za ka same ni a WhatsApp ka dinga tambaya na ya kaza yake, ya kaza yake, ko kuma ka dinga ce min wai ai ka ga bidiyo na ne shi yasa ka zo neman ƙarin bayani. Ban da lokacin ƙarin bayani. Ma'ana shine ka ga bidiyo na ɗan short akan maganan aure, sai kawai ka zo ka same ni a WhatsApp kai ka ce mun ka ga bidiyo na akan maganan auren biyu, ya auren biyu yake, wanda abun da na daɗe da yin maganar shi tuntuni. To ban da wannan time ɗin. Ko kuma ka ce ka ga bidiyo na akan zanen hannu, na yi magana mai zanen hannu irin kaza, kai baka ga irin naka ba. To ka ga ba lalle in ce zan yi karatu akan irin naka. Shi ya sa ma ban ɗaukan zanen hannun mutum in ce zan yi bayani a kai. Sai ga wanda ya bani dama shine zan iya ɗaukan zanen hannun shi in fito live video na yi, kuma shi ma wannan program ɗin ban fara shi ba sai nan gaba. So sai kuma magana na gaba shine idan mutum yana da buƙatar mishi nasa, a duk videos ina yana saka number na. Ba wai kawai direct mutum sai, saboda wasu yana mamakin ya za ka ga bidiyo na ga number na jiki kuma sai ka dinga gaya mun a comment section cewa kana buƙatar number na. Wanda irin haka na sha samun matsala da TikTok, shi yasa suke rufe min account saboda tura number ko kuma rubuta number. Shi yasa wani ma nakan ce mishi gashi ka duba profile. Wani sai biyo ni directly ta DM ɗina a TikTok ya ce yana buƙatar number na kaza kaza. A halin ga number na profile. Bayan ga number na profile, za ka ga number na duk videos ɗina da nake, wannan number nawa ne. Sai ga masu kira. Dan Allah ya haƙuri kira na daga ƙarfe 10 dare zuwa ƙarfe 10 safiya. Saboda majority sometime irin na san confirm bana iya bacci sosai da daddare saboda abubuwa sukan min yawa, musamman kuma akan irin fannin da nake. Nakan iya bacci ne, misali na yi bacci ma da wuri wani zubin shine ƙarfe 1 ko 12. To amma ba na baka ƙofan ka kira na wannan time ɗin ba, wasu har a irin wannan time ɗin suke kira. Sometimes ban sa waya na a silent ba sai kawai in ji kira. Da na fara bacci wani zubin sai dai kawai in ji kira. Kuma wani ma wanda yakan ji magana mai amfani sai ya fara ma wasu maganganu ma marasa daɗi. So da haka a kiyaye. Kan mutum ya expect zan ɗaga kiransa daga ƙarfe 10 na safiya zuwa da ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 10 na safiya. Kan mutum ya expect zan ɗaga kiran shi. Za ka iya kira na daga 11 na safiya har zuwa ƙarfe 9 na dare. Duk za ka iya kira na wannan time ɗin, zan iya ɗauka. In na zo naga missed call ma nakan bi kira. In ka ga ban bi kira ba gaskiya sai dai wani uzuri. Amma majority mutane sun san nakan bi kira. Haka kuma ga wanda nake bin kira. So zan sa kati, zan ga missed call ɗinka. Lokacin da ka kira ni na san at least da katin ka kake da sha'awa za muyi waya a wannan time ɗin. To da baka samu daman mun yi magana da kai ba kuma sai ka zo ka ɗauki wannan ɗina, ka ɗauki ka in zo in ga missed call ɗina. Ni kuma in na zo na kira ka, at least ka yi kara ka rejecting call ɗin ka kira ni daga baya. Ba wai kawai daga wai da ka tashi ɗaya kawai sai ka fara mun dogon surutu. A halin wa'inda zan kira su sun fi mutum 20 ko 30. Kai na kira ka, a to shi kenan da Allah ina so muyi magana inda dama bani lokaci. In misali ta waya ne ma sai baka lokaci. In ta WhatsApp ne ce da same ni a WhatsApp. Yanzu haka ina office dan dai ba wuta ne na tsaya da aiki shi yasa. Amma sometimes ina kan aiki sai mutum ya danna mun kira. Ina ɗaga hello sai ya fara shigo mun da wasu dogon surutu ko kuma wani dogon magana. To in fact da Allah irin haka a dinga ɗan kiyayewa saboda ni ɗan adam ne kamar kowa. Ina da busy, ina da activities ina, ina da lokacin ibada na, ina da lokacin da zan kula da ni karan kaina ko lafiyan jikina. Dan a yanzu haka da ƙuna jikina, but amma me? Saboda yawan stress ma na mutane ma wani abun da ya kamata in tsaya in yi wa kaina ma sai ka ga ya gagare ni. Haka sai time yayi ta tafiya. So sai ga masu samu na su ma through WhatsApp. Direct kawai sai mutum ya turo mun hoton hannu. Wani ma ko salam ɗin ba zai ba, direct hoton hannu zai turo sai ya ce da Allah yi mun bayani akan wani hannu. Wani kuma sai da wani ma da izgili yake. Ni kuma bazan iya blocking ɗin mutum kawai just direct irin haka ba. Saboda me? Dole in kai ka yi karatu akan ɗan adam, dole za ka iya sanin kowa da irin yanayin yanda ya fara ma magana. Saboda ka maganar mutum ma kakan iya gane cewa wane ina ya dosa ko ya mutum yake. Na san cewa akwai wanda nake musu nake blocking ɗinsu wanda su sun cancanci na blocking ɗinsu ne.
Akwai wanda kuma bazan blocking ɗinsu ba, zan ɗauke kaina kawai a kansu. Maybe hakan zai sa su samu hankali akan abin da suka zo gare shi. To amma at least farko in so samu ne, misali idan ka mun magana, "Salamu alaikum, barka da warhaka, da fata ana lafiya," to ya isa. Dama abu kaza na gani ina da buƙata, that's all. Amma wani sai ya ce mun sannu, na amsa, barka, na amsa, ya gida, na amsa, ya aiki, na amsa, ya duka, sai mutum ya ta mun wata dogon magana da ni kuma ban da wannan lokacin saboda yawan mutane, kowa na buƙatar attending ɗin shi. A rana nakan samu mutane aƙalla 100, 150, 170, wani zubin 200 ƙaranci, 50 ma misali shine ƙaranci. Wanda gaskiya akwai saka baki ɗaya tun da aka shigo sabuwar shekarar nan babu ran da na samu dai mutum 50 a rana da suka yi min magana. But amma misali ni to me bana iya bacci ba tare da na attending kowa ba. Kowa sai na bi shi one after the other, na ba shi amsa, kuma kowa sai na bi shi na mai magana. Wanda ma sun musu misali karatun hannu, at least ba wanda zai ce ai ya tura mun da hannun shi zan mishi bayani tun waccan shekaran jiya ban mishi bayani ba kwana 3. Babu. A highest ya daɗe shine kwana ɗaya. Highest. Abu ne wanda dole dama sai gashi misali idan misali ka tura mun da hannu ina zana ma hoton hannunka, wa'innan su da su nake amfani wajen ƙara research. Ba wai kawai tare da ka tura mun hannu kawai ka je ka tsaya ka ta jira na, ka ta jira na bane. No, in ka bi process an wuce process ɗin da ka bi, ka tura mun hannu to sai ka jira. Na ja ma zanuka sai ka jira. In na ce ma za ka ji ni, I mean eh za ka ji ni saboda me ba na manta da kai ba ne. Kuma wallahi bazan taɓa bacci ba sai na gama bin kowa one after the other. Sai dai akwai wani uzurin da ya shige min gaba sosai a daren nan har ya zamto cewa ban da dama da halin da zan yi a wannan lokacin. Shi yasa sai maybe ka ji ni da sassafen washe garin ranan ko da rana haka ko da yamma ko izuwa daren washe garin rana. Hakan na faruwa. To don Allah mutane sai haƙuri kuma sai a dinga kiyayewa. Na fito na yi wannan sanarwar ne saboda wannan abu shi yake ci mun tuwo a ƙwarya. Gaskiyar magana. So sai magana na gaba kuma akan maganan da na ce zan dinga bayani akan na taka ƙaya. Akwai wasu da suke ganin cewa idan misali ka bincika a tsakanin aure sai ka ga cewa auren biyu ne, amma kuma sai zamto cewa burjinka da nata bai yi kyau ba. Misali ace kai Himlu ne narin ɗaya, sai ka samu macen, misali sai ka samu mace da ba kwa shiri da ita. Misali kai da kake narin ɗaya sai ka je ka samu aƙarabu. Kun san dai aƙarabu shi abin tsoron narin ɗaya ne, Himlu kenan. So kai kuma ko kuma kai kana Sauru sai ka je ka ɗauko Kausu, shi ma ita ma gidan tsoronka ne, gidan matsalolinka ne. So kuma sai ka ga auren biyu ne. Ba wai auren baya yiwuwa ba ne. Abin da ke biyo baya ne shine ba za a ji daɗin hakan ba. Gaskiyar magana saboda kai kowane haɗuwa yana haɗuwa auren na yiwuwa, akan yi auren. But amma kowane haɗuwa yana ba da labari wani abu na daban. Shi yasa a haɗuwan akwai wanda an fi son daidai daidai, akwai wanda an fi son 100%, akwai wanda akan samu 80 cikin 100. Amma idan misali haɗuwa aka samu 20 cikin 100 ko 30 cikin 100 ba a samu abin da ake da buƙata ba. Yanzu misali kana Asidu ko Usdu, Leo kenan, narin gidan biyar, sai ka je ka ɗauko Sumbulatu, gidan kuɗinka ne wannan. Hakan na ba da labari za ka iya samun kuɗi amma kuma ɗabi'a da zamantakewa kuma ba zai yi daɗi ba. To ko da auren biyu ne ko da auren biyar ko na takwas in ka samu, yana ba da labari za ka samu abin da kake da buƙata amma da matsaloli. Sai shi ma wannan a dinga kiyayewa, a dinga sanin ga haka. Abin da ake da buƙata shine best burji ya fara yin daidai. Idan burji ya yi kyau to sauran abubuwan bai zama lallai su yi tasiri ba. Saboda majority in burji ya yi kyau, misali auren ɗaya ne. Kai kana misali Sumbulatu, Sumbulatu matarka a Hutu ce, misali tauraron Hutu kake nema. Sai ka samu Hutu, na samu irin wannan cases ɗin da yawa. Da ka samu Hutu kai kuma Sumbulatu, to me zai biyo baya? Aure zai yi kyau amma kuma sai ka samu auren ɗaya ko auren uku ko kuma auren shida ko auren huɗu misali ko kuma auren tara. Me yake ba da wannan labari? Yana ba da labarin cewa wa'innan matsalukan da za a iya fuskanta in an yi auren za a same su kafin a yi auren ne. Yana da kyau hakan ka sani saboda akwai wanda zai ga cewa a'a shi ga shi ya samu Hutu, shi yana Sumbulatu kuma auren ɗaya amma bai ga wannan matsalolikan da muke faɗa na aure zai kan faru ba. Shi ƙarya ne kawai karatun. Ba haka ba ne. Wannan na nuna cewa kyau da hasken tauraron ku ya sa wannan matsalan ba zai tasiri ba idan aka yi aure. Amma in ya zamto cewa kai Hutu ne ka je ka auri Jauza'u, so yana ba da labarin za a samu matsalolikan ko da auren biyu aka yi. So idan haka mutum sai ya sani kuma kowane aure da nashi matsalan, kamar yadda kowane irin aboki da nashi damuwa, kuma kowane irin mata, kowace irin mace da nata matsala, kuma kowane irin miji shi ma da irin nashi problem ɗin. To haka yakan iya faruwa ga kowanne sosai shi ma wannan ya zamto abin da ya zamto cewa za a dinga ankarewa da shi. Saboda akwai wasu organizations ɗin da sukan iya haɗin aure sukan same ni, to wayannan taurari ina muna so ka fita mana taurari wane kaza da taurari wane kaza mu iya sanin ko da haɗin aure ya zo waye da waye kamata Wane zai iya zamantakewa. To yana da kyau mu san da haka. Sai kuma abu na gaba shine ga wanda suke tambaya na cewa wai sunana wane, mace mai suna na wa zai kamata na wannan. Ni bana goyon bayan wannan saboda me? Shi suna ai masharika ne yake haɗuwa ake ba da suna. Tawafukinta da tawafukinka yake ba da suna. To amma misali kai da kake misali Umar, za a ce ai mai suna Umar zai auri Fatima, Ruqayya, Habiba, da gasu nan sunaye da yawa. Misali kai mai suna Umar, Hafsa da Halima duk za ka iya auren su misali kai mai suna Umar. To amma sai zamto duk wa'innan sunayen da aka jero kuma sai kai Umar kana Himlu kuma dukansu sai suka zamto wa'innan sunayen sai suka zamto tauraron su ko burjin su ya ba da kausu. Kai a matsayinka na Umar sai ka je ka yi wannan auren, ko kuma kai kana Himlu ya ba da aƙarabu. Kai a matsayinka na Himlu sai ka je ka auri macen aƙarabu. Dole za ka ta shan fama. So don haka burji ake fara bincikawa, shi ya fi cancanta. Zai wuya ga burji yayi kyau, masharika yayi kyau, tawafuki yayi kyau, ku ga cewa kuma an samu blood group bai yi kyau ba. Zai wuya. Wani sirri na karatun. In dai wa'innan abubuwa da kyau sun yi kyau, to blood group bai zama lallai zai kawo problem ba. Amma yana da kyau a je ayi blood group ɗin. Saboda duk wannan karatun sanin wa'innan abubuwa a zamantakewar auren duk yana da matuƙar amfani. Saboda idan ka ce abu kai ba za ka duba ko kai ba za ka bi ba ko kuma wani abu makamancin haka, zurfa kanka za ka yi. Wanda ya sani ya riga da ya sani, wanda bai sani ba shi ke cikin duhu. Kuma mu da muka sani muna nuna muku ne ko muna gaya muku ne ba don komai sai dai mu taimake ku. In dai haka ne mu gaya 'yan uwa da abokan arziki da mu kanmu kawai mu wuce gurin tunda mu mun riga da mun sani. Dubu nawa ne akan irin haka cikin damuwan da suke ciki. Allah ne kaɗai ya san yawan wa'inda ta sanadiyar haka suka fita daga wannan matsalar. Allah ne kaɗai ya san rashin sanin hakan wasu suka faɗa cikin damuwoyin. Kuma Allah ne kaɗai ya san cewa daga sanda na fara karatu zuwa yau, da duk wanda suke bibiya na, mutum dubu nawa da ba mu taɓa magana da su ko ta waya ko ta chat ko ta imo ko ta ina ba ma ba mu taɓa magana da su ba. Amma sun fahimci karatun, sun gane, sun sani, sun iya kuma sun kare kansu kuma sun kare wasu masu faɗawa hakan. Suna da yawa. So ni ba abin da aka rage mun kuma ba abin da za ka ƙara mun. Na tashi na je na koya ba ɗaya ba biyu ba na kuma na shekara ɗaya ko biyu ba. Na iya, na sani. Duk da dai ba wai shi na karanta a jami'a ba. But amma me shi ma yana ɗaya daga cikin karatun da an ce na kwali kaza na karatu kaza ban gaza samu ba. So da haka kai a matsayinka na wanda baka sani ba, ko ka yi welcoming ɗin karatun ko kuma ka tura karatu is late for you. Ko ka zage ni ko ka mun ka sakayya ko me ko wata uwa za ka mun, is late for you. Ni na wuce wannan level ɗin. Na san da wa zan yi abokantaka, da wa zan yi rayuwa, me matsala na, me ciwon da zai mun tasiri, me ciwon da ba zai mun tasiri ba, inda ya kamata in je neman kuɗi, wane sana'a zan yi, mene da sauransu. Na gama sani akan karan kaina har da abin da ma ban fito da shi media akan karan kaina na gama sani. Ko to kai da baka sani ba ka je kana zagi. Ƙila kai aƙalla aƙalla a ce kara aikin da ya fi cancanta da kai, misali sana'ar da ya fi cancanta da kai a ce ka buɗe shagon provision ka sayar da kaya, a haka har za ka samu arzikin da za ka zo ka yi manya manyan plazozi, ka yi manya manyan store. Sai ka je kuma misali sai kana aikin da wani aikin da bai yi daidai da kai ba kuma ka zo kana zagi na kuma ka je kana aikin da shi ma zagin ka yake yi. Wannan is late for you. So na gode, wannan shi ne dama na ce bari na fito in ɗan yi bayani. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.